Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Rufaffen ƙwai kashi na 23.
Riƙe kai MJ yana kallon matar da datti da wuya ya sauya mata kamanni. Abu ɗaya da tashin hankalin da yake ciki ya hana mai da hankali a kan shi shine idanuwanta. Tabbas lokacin da suka yi arba idanu, ya ga idanuwan kanwar shi a cikin nata. To sai dai tashin hankalin da yake cikin rashin Saro a wurin ya mantar da shi wannan kamannin. Murya na rawa ya umarci gandiroban da ke gefe da a sauke ta a maida ita cikin sel ɗinta. Sannan ya fita a guje ya nufi motar da ya zo da ita. Jiki na rawa ya tada ta yana lalubar wayar shi don ya kira Okasha. Ringin biyu wayar Okasha ya ɗauka. MJ bai bari ya ce wani abu ba ya ce, "Ta gudu, wallahi Saratu ta gudu daga gidan yari. A duk inda kuke ku zama cikin taka tsantsan, tana iya zuwa ko da wani lokaci." Saboda tsabar gigita sai da Okasha ya nemi gurin zama ya zauna. Da kyar ya iya saita tunaninsa. Sannan ya sa Ibada ta fito don su koma Gwarinpa gidan iyayen shi. Ya san duk inda Saro take tana shirin kawo mata hari. Ya san domin ta samu ƙwarin gwiwa kubutowa daga gidan yarin. Rufe gidan ya gaba ɗaya, sannan ya kira waya Tahir ya taho da motar police huɗu don su gadin gidan. Shi kuwa MJ police station ya wuce, ya yi report, sannan ya buƙaci a bashi mutane su je neman ta a duk inda ya san zai ganta. Mota ɗaya aka bashi suka tafi neman ta. Ya san abu ne mai matuƙar wahala samun ta, don ba za ta taɓa yin abin da zai bada clue ɗin inda za a same ta ba. Tun ƙarfe 2 suke aikin neman ta lungu da saƙo, amma ko mai irin ƙyallenta ba su gani ba har bayan magariba. Haka nan ya haƙura ya wuce gidan Alhaji Kabiru. Su ma hankalinsu a tashe na rashin ganin nata. Shawara suka ba Okasha akan kar ya koma gidan shi su kwana. Gara ya koma hotel wanda ke cike da tsaro su kwana, don ko a Gwarinpa ba su yarda su kwana ba. Hakan yayi, ya kama musu hotel, wanda ko kai waye baka isa ka shige shi ba sai da ID card ɗin ma'aikata ko kuma kana da wani tsayayye. A ranar kowa bacci da ido ɗaya yayi, babu ma kamar MJ da yana rintsa yake ganin Saro akan Ibada da wuƙa a hannu. Ya ce baccin ya tashi ya shiga bayi, ya ɗauro alwala ya fito ya fara jera salloli tare da addu'a neman tsari da galaba akan maƙiya. Washe gari da sassafe prison ɗin ya sake koma gurin wannan matar. Yana son ya ji abin da yake damunta, har take ganin gara mutuwa akan rayuwarta. Har take ganin taimakon mutum irin Saro shine samun sauƙin raɗaɗin da take ji a zuciyarta. Ko da ya isa tana kwance a ƙasa, idanuwanta na zubar ruwan hawaye. Bakinta na furta istighfari. Buɗe mishi ƙofa aka yi shiga ciki. A gefenta ya zauna yana ƙare mata kallo gwanin ban tausayi. "Mama," MJ ya faɗi a hankali cike da fatan ta ɗago ta saurare shi. Ɗagowa ta da sauri tana share hawayenta. "Mama ka ce? Ni ce mama?" Ta faɗi fuskar tana nuna alamar jin daɗi, saboda bata taɓa jin wannan kalmar an danganta ta da ita ba. Tun da ƙanƙantar shekarunta aka kawo ta prison, ta yi yawo a prison da dama, bata taɓa cin karo da wanda ya mata kallon ita ɗin uwa ba ce. Tun tana da ciki take fatan ranar da za ta samu wanda zai kira ta da sunan uwa. Sai gashi lokacin da ta samu wancan matsayin, kaddara ta auka mata da sanadiyar mutane marasa imani waɗanda suka fifita muradinsu akan komai a rayuwa. Eh, ke ce mama. Ai kin haife ni. Duk wanda ya ganki ya san kin haifi kamata. Shi yasa na zo miki a matsayin ɗa. Na zo ki bani labarin dalilin zuwan ki nan, har kika zaɓi mutuwa fiye da rayuwa a ranar da zaman ki ya ƙare a gidan. Zan so ki faɗa min abin da wannan azalumar ta faɗa miki, har ya karye da zuciya kike ganin gara ki mutu ki barta, ta ci gaba da aikata ta'asa a doron ƙasa. Na san baki san ko wace ce ita ba. Da ke san wace ce ita, na san ba za ki taɓa taimakonta ba. Sai dai ma ki nemi hirji da zaman ku tare a ɗaki ɗaya. Dan Allah ki ɗauke ni ɗanki, wanda zai iya share miki hawayenki. Ki bani labarin rayuwarki. Share hawayenta ta da hannayenta duka da suka fara kanta. A hankali ta bi umarnin zuciyarta ta fara bashi labarin da ya sauke nauyin dutsen da ke kan zuciyarta na shekaru 21. Tun da ƙaddara ta kawo ta prison, bata taɓa ba wani labarin ta ba sai yau. Bata san ba da labarin zai rage mata raɗaɗin nauyin da take ji ba, da bata yi dakon shi ba har wannan shekarun. Kano ta Dabo, nan ne garinmu, garin iyayena. Na aka haife ni na rayu kuma na yi makaranta har na yi aure. Ni da mijina Nura mun yi auren soyayya. Yana so na, nima ina son shi. A cikin zamanmu ba zan iya cewa ga rana da faɗa na baki ya taɓa haɗa mu ba. Zallar soyayya da mutunta juna kawai muke yi ni da shi. Wata na 3 a gidan shi na samu ciki, wanda yake bani wahala sosai. To akwai wata maƙociyata, mijinta ya rasu ya barta da yara biyu, sai mahaifiyarta. Wani lokacin a nan gidana suke shigowa cin abinci. To tun da ciwon nan ya same ni, Ta dawo gidan. Ita take min komai na gida, har da gyaran ɗakin Nura. Dan ni idan na kwanta kamar gawa haka nake zama. To sai ya zama na har kula da shi ita take yi. Duna ɗauka da kyakkyawan niyya take taimako na, ashe ta zo ne don ta iya ƙoƙarin ta ganin ta shigo gidana. Cikina na da wata 2, ƙanwar mijina da mahaifiyarsa suka dawo gidanmu saboda gidan namu babba ne. Tun da suka dawo kuma ragama komai ya koma hannun ƙanwar shi da wannan maƙociyar tamu. Da farko mahaifiyar mijina ta nuna ba ta son shigowar ta gidanmu. To sai Nura ya fur ya ce san ba zai yiwu ba, dan ita kaɗai take mishi abincin da yake mishi daɗi. A lokacin ban ɗauke shi a wani abu ba, har sai da mahaifiyar shi ta dinga ingiza ni tana sanyawa in yi ƙarfi da jikina. Bayan ta gama min nasiha akan halayyar mutane, sai na ji a jikina magana ta gaskiya ce. A ranar na fara ƙarfi da jikina, na fara yi wa Nura girki. Ko da ya da ya ci abinci na, sai ya ce amma ba Kuluwa ce ta girkin nan ba. Cikin farin ciki da a tunanin girki na daɗi ya mishi, na ce ni nai. Sai kawai ya ture kwana ya fara tofar da yawu yana cewa akan me zan mishi girki ban gama laulayi ba. So nake ci ƙazanta ta? Bai ko tsaya na mishi bayani ba, ya dinga surfa masifa, ƙarshe ya fita ya bar min gidan. Ina jiyo muryar shi a gidan Kulwa, tana ɗaga murya tana faɗin tuwo miyar taushe na yi alaji. Na san ta ɗaga murya ne don in ji cewar yana gidan. Tun daga ranar na shiga fuskantar ƙalubale. Ƙarshe har ya kai ga furta kalmar auren ta zai yi. Ranar ba ni kaɗai ba, har mahaifiyar shi da ke matuƙar sona sai da ta kusa tsine mishi. Ganin hakan zai zame mishi matsala a rayuwa, sai na samu mahaifiyar tashi a sarance, na roƙe ta ta bashi ya aure ta, don na san ba a cikin hayyacin shi yake ba. Ba ta yi doguwar jayayya da ni ba, ta yarda, don dai kawai hankali na ya kwanta. Ranar da ta faɗa mishi ta yarda, murna ya dinga yana jefo min habaicin sai dai in mutu ko in tafi in bar mishi gida. Ya tare da sababbin ahali masu tsafta, don yanzu mahaifiyar shi ta amince. Murmushi kawai ne ban ce mishi komai ba, har ya gama farin cikin nashi ya fita. Ko sati ba a bai auri Kulwa. To fa daga lokacin ne rayuwata ta sake shiga cikin garari, domin har ita mahaifiyar tashi da ƙanwashi sai da ta mallake su. Wani lokacin idan asirin ya saki mahaifiyar shi, sai ta dinga bani haƙuri, kafin jimawa kuma sai ta hau masifa, kamar wata karya. To tun daga lokacin na fita batunsu, na sa addu'a a gaba, don na san wata rana sai labari. Ana cikin haka ne ciki na kai watannin haihuwar shi. A gida na haihu tare da taimakon wasu maƙotana da mahaifiyar shi. Nura ya murna sosai na haihuwar da nai, dan a fuskar shi na gani. Rawar jiki da na kuɗi babu wanda bai ba. Hidima sosai yayi, wanda na ga baƙin ciki ƙuru-ƙuru a fuskar Kulu. Ranar suna yarinya ta ci sunan mahaifiyarsa Habiba. Bayan suna abu ya sauƙi a gurin Nura, sai aka koma hura mahaifiyar shi wutar ƙiyayya ta. Abin san bai dame ni ba, dan na saba ganin hakan. Idan ta fara nakan shige ɗaki in ta ambatan sunan Allah har abin ya sauƙi. Ranar da muka cika kwana 9 da haihuwa, na da daga asibiti na kai Ummi wajen allurar BCG, wacce na ji ana ta faɗakarwa a kanta. Ina shigowa na samu Gogo Habi tana ta kuka a ƙofar ɗakinta. Tana gani na ta taho ta rungume ni tana ci gaba da kuka, tana bani labarin abin da ta ji kuma ta gani a gidan Kulwa. Ashe mahaifiyar Kulwa ‘yar bori ce Ramatu. Da idona na gani, ba sharri na mata ba. Na ga duk irin asace-asacen da take mana ni da Nura. Wallahi bari Nura ya dawo, sai ya zaɓa ko ni ko ita, don ba zan taɓa yadda a gurɓata min zuri'a ba. Haka Gogo Habi ta yi ta faɗi tana kuka. Ni ma na firgita matuƙa, don ban yi tunanin hakan daga gare su ba. Haƙuri na bata na ce ta shiga ɗaki ta kwanta, ni zan dafa mata abinci. Ba ta yi musu ba, ta wuce ɗaki ta kwanta. Ni kuma sai na goya Ummi na ɗaura abinci, har na gama ina tunani. Ina gama na kai wa Gogo ta ɗaki. Bacci na same ta tana yi, da haka sai na ajiye mata abincin, na koma ɗakina na cinawa, sannan na kwanta don na rintsa. Bacci mai nauyi ya ɗauke ni. Kamar a cikin mafarki na jiyo muryoyi suna ihu a cikin kunnena. A firgice na tashi na fito tsakar gida. Da Nura na fara arba yana ta ihu yana faɗin Allah ya ji kanki Goggo. Gefe kuma ƙanwashi ce Halima da Kulwa da mahaifiyarta, su ma sai ihun kuka suke yi. Ban kai ga ƙarasa fitowa daga ɗakina ba, sai ganin 'yan sanda ne sun shigo cikin gidan. Kusa da Nura na je na tsaya, na kamo hannun shi ina faɗin Nura, me ya samu Goggo? Tana ɗakin ta fa tana bacci. Yanzu na kai mata abinci. Bincike hannun shi ya cikin nawa, ya ja ni ya tura ni cikin ɗaki yana faɗin ƙwarai bacci take, baccin gubar da kika sa mata a abinci. Take jikina ya fara rawa, saboda firgicin ganin Goggo cikin miyau mai cike da kumfa, hannunta kuma riƙe da cokalin abincin da ta ci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na fara karantawa, har na ƙarasa kusa da ita. Na sa hannu zan taɓa gawar, Halima da Kulwa suka bige min hannu, su ma suna faɗin kar in sake in taɓa ta. Tsine min suka fara yi, haɗi da nuna 'yan sanda ni, Suka ce a tafi da ni, ni ce na kashe ta. Gurin da Nura yake tsaye na sake koma ina kuka ina faɗin wallahi ba ni na kashe ta ba. Na san wannan makircin Kulwa ne, dan ta ga Gogo ta gano sirrinsu. Wani sirri na? Ina da wani sirrin da ke lulluɓe ne? Lafiya Gogo ta baro gidana ɗazu ta dawo gidanki. Shi da kika kashe ta, saboda kin san yanzu ta gano bakin halinki ba ta ƙaunarki. To Allah ya tona asirinki. Kulwa ta faɗi tana dungure min kai. In taƙaice maka, babu wanda na samu ya goyi bayana. Haka ba su bar ni na yi bayani ba. Aka tasa ni a gaba duk irin magiyar da nake akan abin nan ɗauki ‘yata. Share hawayenta ta yaɗi da tarin baƙin ciki. Share hawayenta ta yaɗi da tarin baƙin ciki. Sannan ta ci gaba da faɗin, na san za ka yi mamakin yadda aka yi ba a bani na gama renon yarinya ta ba aka kawo ni gidan yari. Wannan ma duk shirin Kulwa ne da mahaifiyarta, wanda suke ganin sun samu duniya. Babu Gogo Habi mai matsa mata, sannan babu ni da Nura ke wayoyowa gurina a duk lokacin da asirin ya sake shi. Ranar da aka kai ni kotu, cewa suka yi ƙarya nake yi, ba ni da jinjira, ban haihu ba, ina neman hanyar da zan kuɓuta ne. Babu wani bincike saboda a lokacin babu ƙwararru a aikin alƙali, aka yanke min hukuncin ɗaurin rai da rai. Tun daga lokacin na dinga roƙa kaina mutuwa. Iyayena da takaicin abin da aka yi min suka mutu, sai ‘yar uwata Karimatu da ke yawan kawo min ziyara. Ita ma tun da aka canza min gida na daina ganinta. Yanzu ban san a duniyar da take ba. Ko ta mutu ko tana raye, Allah ne kaɗai masani. Na yi baƙin ciki, na yi ƙunci, na yi musu muguwar addu'a wadda ban ma san ina yin ta ba. A zuwan da ‘yar uwata ta yi, a nan take bani labarin hatsarin da suka yi za su tafi Nijar, garin su Kulwa. Ta faɗa min a hatsarin babu wanda ya tsira har Ummi. A ranar da ta faɗa min na yi da na sanin addu'a da na dinga yi musu, domin addu'ar hakan ɗiyata ta faɗa. Allah ya sa mai ceto ce. Ta ƙara shi tana haɗiye hawayenta, haɗi da sosa kanta da ke mata ƙaiƙayi kamar mahaukaciya. Ajiyar zuciya MJ a zuciya sai ce dole ki zaɓi mutuwa, domin a macen ma kike. Tun kina da ƙarancin shekarunki aka kashe miki rayuwa, gangar jikinki ce kawai ke aiki. Ya gyara zama, ya buɗe baki ya fara magana cikin raunanniyar murya. Tabbas an zalunce ki mama, Allah kuma ya miki sakayya cikin gaggawa. Na san tunda Allah ya barki a raye har wannan lokacin, akwai wani dalilin da shi kaɗai ya barwa kanshi sani. Ki kwantar da hankalinki, ni zan baki sabuwar rayuwa. Amma sai kin alƙawarin idan na faɗa miki abin da Saratu ta yi, za ki faɗa min inda ta ce miki za ta je. Gyaɗa kai ta ce in dai na ji labarin nata ya gamsar da ni, kuma na gane ita ce da laifi, zan faɗa maka domin a kama ta. Labarin abubuwan da Saro ta da wanda take shirin yi a gaba ya bata. Sannan ya ƙara da roƙonta akan ta yarda da shi, ta faɗa mishi inda Saro ta ce mata za ta. Numfashi ta yi cike da gamsuwa, ta ce gaskiya ba zan ce ga inda za ta ba, amma ta ce za ta fara zuwa ƙauyensu, sannan ta dawo Abuja don ta wanke kanta daga zargi. Ashe annamimiyar ita ce mai kisa. Kai, mutanen duniya sun daɗa lalacewa. Duk wanda ta bai ishe ta ba, har tana shirin sake yin wani? Insha Allahu Allah ba zai bata nasara ba. Amin amin ya Allah. Yamje ya faɗi yana miƙewa don ya je ya sanin takardunta ya fita da ita. Labarin ta yake ta juya yana haɗa shi da na Fafa. Tabbas idan bai wa zuciyarsa ƙarya ba, wannan mahaifiyar Ibada ce. Sai dai ba zai yi saurin gasgatawa ba. Dan labarai yawanci suna da kamanceceniya. Yana fita da ita ya wuce ya kai ta asibiti inda ya buƙaci su bata kulawa ta musamman kuma su riƙe ta a gurinsa har sai ya dawo. Bil ɗin ya je ya biya, sannan ya ba wata nurse kuɗi akan duk abin da take buƙata a sai mata. Daga nan ya je ya mata sallama, ya sake roƙonta da kar ta je ko ina har sai ya dawo. Ko da ya fito gidan su Okasha ya wuce, ya labarta musu cewar Saro ta faɗa mata da ta taimake ta wai za ta je Mudawa. Da haka ya san tana can. Shawara ya ba su Okasha akan su kwana a gidansu. Bai faɗa musu dalilin da ya sa ya umarce su su kwana a gidan ba. Ya dai kwantar musu da hankali ne don ya ɗana Saro tarko. Ya san ko karen hauka ne cije ta ba za ta ɗauki hanyar Mudawa yanzu ba. Don masu jiranta a can sun fi na nan yawa. Ƙarfe 8 suka dawo gida. Ita dai Ibada san bata firgita ba. Ta san babu abin da wani bawa zai iya mata da zai cutar da ita har sai da izinin Allah. Sai dai tana biyo umarninsu ne don gujewa abin da zai je ya zo. Bayi ta shiga ta tara ruwa mai zafi ta yi wanka, ta ɗauro alwala ta fito da rigar towel tana tsane kanta da ƙaramin towel. A zaune ta same shi a gefen gado, shi ma ya sauya shiga zuwa farar jallabiya. Kallo ɗaya ya mata ya ci gaba da latsa waya hannun shi. Gurin durowa da sa'an ta sami suka sa mata kayanta ta nufa, ta zaro wata doguwar rigar bacci da hijab. Sannan ta wuce gaban madubi ta ɗauki body spray ta koma bayin. Sai da ta kimtsa tsaf, sannan ta fito ta nufi gurin sallaya ta shimfiɗa a ƙasa. Tana shirin ta da sallah ne ta ji muryarsa a bayanta. Za mu iya yin sallar tare? Fararen idanunta ta ware mishi, ta ce me zai hana? Zai ma fi lada.
Yanayinta na burge shi. Irin matan nan ne masu I don't care attitude. Sannan komai nata a sake take yin shi. Ba ta nuku-nuku. Ga sakin fuska haɗi da wayewar zaman kudu. Wata da dumare shimfiɗa sannan ya ja su sallah. Yana idar da isha ta da kabbara shafa'i, suna idarwa ya miƙe da niyyar yin wuturi. Shikenan sallah ka ta yau ta ƙare? Ibada ta tambaye shi tana tankwashewa da niyyar fara addu'a. Koma ya zauna yana kallanta. Tana tasbihi da yatsunta tana kallon shi ita ma cikin jiran amsa. Kasa magana ya sai da ta idar, sannan ta ce wuturi yana nufin ban kwana da sallar rana gaba ɗaya, sai kuma idan Allah ya tashe mu washe gari. Ko in ka kwanta bacci baka tashi sallar dare. Kawar da idanuwan shi a zuciyar shi yana tunanin rabon shi da sallar dare. Kai, bai jin ma ya taɓa yi a cikin duka zaman rayuwar shi. Shi dai idan ya yi farali to sai kuma wani faralin. Kokawa ya shiga yi da zuciyarsa akan ya mata ƙarya cewa yana yi, sai dai kuma ganin ƙanƙantar ta ya sa shi faɗa mata gaskiya da gaskiya. Dan gani yake zub da kima ne a ce ya mata ƙarya. Sallar dare ba farilla ba ce, haka ba a ce dole sai ɗan adam ya yi ta ba. Amma garkuwa ce babba, wacce zaka ga zai yi wuya masu yin ta su dinga fuskantar matsalolin da za su kasa fita. Ban ce ba a samun matsala ba, amma zaka ga matsalar ta zo da maganinta. Musulmin ƙwarai, mayar da ita yake ta zame mishi farilla. Idan muka cire sallolin farilla, nafilar dare ita ce mafi alkhairi a cikin rayukanmu. Hanya ce ta samun gafarar Ubangijinmu, kuma da ita ake samun kusanci a gare shi. Ko sau ɗaya ne a sati ka dinga yi. Duk wani abu da ya damu zuciyarka ko kake jin zuciyarka a cikurkuɗe, ganawa da kai da Allah zai sa komai ya daidaitar maka. Don Allah ka daure ka dinga yin ta. Ta ƙara shi tana ƙoƙarin miƙewa, haɗi da ɗaukar da duma da take zaune a kanta. Binta ya da kallo har ta gama ninke hijabinta. Ta hau kan gadon ta kwanta tana saita alam ɗin wayarta, sannan ta ɗago ta kalle shi, ta ce sai da safe. Allah ya tashe mu lafiya, ya tsinci kanshi da faɗi. Juya kalamanta ya shiga yi. Lallai a cikin rayuwar shi akwai sakacin addu'a. Hakan ne ma ya sa Saratu samun galaba a kansu. To fa, addu'o'in da take gabas da yamma, shi ya dawo da shi daga duniyar mamakin 'yar Legas da ya tafi. Bai taɓa zaton ganin ta haka ba. Sai yanzu yake ƙara gode wa Allah da bai yi musu akan aurenta ba. Don ko wannan tunatarwa da ta mishi, ita kaɗai a yau ta isa ya san cewa ita alkhairi ce a cikin rayuwarsa. Kwanaki 3 suka wuce babu motsin Sara, kuma duk inda aka san za a ganta an bincika amma ba a same ta ba. Babu wanda ya saki jiki a cikinsu, sai ma ƙara zage damtse da suka yi wajen addu'a. Ɓangaren Ramatu da ke asibiti kuwa, kullum MJ sai ya je ya ga lafiyarta. Domin daga fara mata treatment, wasu ciwuwukan suka taso mata saboda jin magani. A asibitin aka zo aka wanke mata kai, sannan ya siyo mata riguna marasa nauyi don canzawa. A lokacin ya riga ya gama gasgata a zuciyarsa wannan mahaifiyar Ibada ce. Duk wani kokonto ya cire shi, saboda komai nasu ya gama bayyana kanshi. Ba su yi kamanni a fuska ba, amma komai na jikinsu iri ɗaya ne. Akwai wani lankwasa da ƙaramin hannun Ibada ya, ita ma nata hakan yake. Sannan yanayin jikinsu ma duk iri ɗaya ne. Haka kawai yake jin nishaɗi idan ya ziyarce ta a asibiti. Ya san farin cikin da Ibada za ta yi ba zai taɓa kwatantuwa ba. Allah zai haɗa ta da mahaifiyarta, wacce bata san tana da ita ba a lokacin da babu wanda ya zato. Ko a cikin mafarkin shi ma bai taɓa tunanin rana na zuwa da zai fara neman ‘yan uwanta ba. Shi dai ya sa a ranshi shi danginta ne, ita ma dangin shi ce. Ƙarfe 2:35 na dare. Ruwa ake kamar da bakin ƙwarya, ga tsawa mai haɗe da walƙiya kamar za ta tsaga gidaje. Da salati a bakinta ta miƙe don ta yi hanyar shiga bayi. A kan sallaya ta hango shi yana gyangyaɗi, bakin shi na motsi. Yadda ta ga ya ƙanƙame jikin shi guri ɗaya ya tabbatar mata da sanyi yake ji. Fasa shiga bayin tai, ta ɗauko remote ta kashe esin da ke ɗakin sannan ta shiga bayi. Alaula ta ɗauro ta fito tana hamma. Wata ƙishin ruwa ce ta ji ta taso mata wadda har ta sa ta fara lashe harshenta. Gurin ƙofa ta nufa ta buɗe ta fita don zuwa kicin ɗin ƙasa ta ɗauko ruwa. Tafiya take hankali kwance, har ta kusa isa wajen steps ta ji kamar taku a bayanta. Tsayawa ta yi cak sannan ta waiga don ganin mai tafiyar. Amma wayan ba ta ga kowa ba. Hakan ya sa ta saki ajiyar zuciya ta ƙarasa sauka ƙasa. Tana shiga kicin ɗin ta ji an maida ƙofar kicin ɗin da ƙarfi an rufe ta. A firgice ta jiyo wannan karan don ganin wanda ya wa ƙofar wannan bugun. Gabanta ne yanke ya faɗi, ganin mace cikin baƙar jallabiya tana mata murmushi. Wace ce ke? Me kike yi a gidan nan da wannan daren? Ibada ta tambaya tana ja baya saboda zuciyarta ta kaɗi sosai. Dariya Sara ta fara yi tana nuna Ibada da hannu. Baki ma gane ni ba? Yanzu ke idanuwanki ba su iya karanto miki ko wace ce ni ba? Kenan ma babu wanda ya baki labari na. To bari in miki bayanin da kaina.
Gani na tamkar ganin mala'ika Azra'ilu ne. Kin san duk iya gudun ruwan mutum, idan ya haɗu da mala'ikan mutuwa bai isa ya guje mishi ba. To ni ce wannan, ni ce Saratu, Saratun Okasha. Nan take zuciyar Ibada ta ƙeƙashe da kalaman jahilci irin na Sara. Wahayi aka miki? Ko kuma tare kuke aikin ɗaukar ran da mala'ika Azra'ilu? Ibada ta faɗi tana ɗora da astagfirullah. Wata dariya Sara ta saki tana faɗin, au, baki sani ba? Ya kamata a ce kin sani mana. Duk yadda na yi ƙaurin suna a ce ke kaɗai kin kasa sani na? Ba abu ne mai yiwuwa ba. Sara ta faɗi tana ƙarasuwa kusa da Ibada. Haɗiye wani miyau Ibada ta yi mai ɗaci, sannan ta yi hanyar ƙofa don ta buɗe ta fita daga kicin ɗin.
Amma tana buɗe ƙofar sai ta ji ta a garƙame. To fa. A wannan gaba sai dai mu ce Allah ya kuɓutar da ke Ibada. Abokan hira, shin ina masu gadin da aka ce an saka a gidan? Ta ya aka yi ma har Saro ta iya shigowa cikin gidan? Menene plan ɗin da MJ ya shirya? Shin Saro za ta samu galaba akan Ibada? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewar ku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.